To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shin ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, kama daga tsaro, tattalin arziki, har ma da malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan wato zabukan 2027 da ke tafe, ko in ce shekarar 2027 da ke tafe. Za mu kalli siyasa da kuma shari'un da ke gaban kotuna a halin yanzu, kama daga rigingimun cikin gida na jam'iyyar PDP har ma da na ADC, da kuma wasu shari'u da ake alakanta su da siyasa kamar na tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasir Rufa'i, da kuma tsohon babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a, wato Abubakar Cika Malami. Duka waɗannan suna fuskantar shari'o'i daban-daban a gaban kotuna. Za mu ga shin siyasa ne ko kuwa abin da ya dace ake yi a ƙasar. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato masanin harkokin shari'a, duk da dai ɗan siyasa ne, amma watakila zai yi mana magana akan tsantsar wato harkar shari'a a cikin wannan shiri. Watakila in ya sa harkar siyasa kuma, idan buƙatar hakan ta taso, za mu duba harkar siyasa ɗin, wato Barista Muhammad Sale Dukas. To barista, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wanne za ka yi mana magana akan a matsayinka na lauya ko a matsayinka na ɗan siyasa, don riguna biyu gare ka?
A magana in ta kama kowanne ne za a yi, kamawa take ne.
Eh, a ɗaure alkali ko?
Tun da so kake a duba shi a fannin shari'a.
Eh, yawa.
Ba matsala, za mu tattauna fannin shari'a.
To shi kenan. A farko bari mu fara kallon rigingimun jam'iyya, musamman ma waɗannan manyan jam'iyyu na PDP da ADC. Duka sun samu da baibayi da tarnaki daga rigingimun cikin gida. Wasu lokuta akan ce ai bai kamata kotuna suna shiga harkar rigingimun cikin gida na jam'iyya ba, amma na ga ko a wata shari'a da jiya wani babban alkali a babbar kotun a tarayya da ke nan Abuja ya ce a'a, dole akwai yanayi da ke ɗaurowa a shiga cikin harkar cikin gida na jam'iyyu. Ya abin yake ne?
Ina tsammanin kana magana ne akan shari'a da Justice Abdulmalik ta yi na Federal High Court wanda take zaune a Abuja a nan, akan wani kara da wasu camanoni
na ADC suka kai, ƙwarai.
Suka yi karan INEC da shi national chairman ɗinmu David Mark akan korafe-korafen cewa su lokacinsu bai kare ba, bai kamata a rusa su ba. Ina tsammanin shine ko?
Shine, yau ne ma aka yi shari'a.
To abin da yake faruwa dai ba sabon abu ba ne. Shi hurumin kotu ba kasafai ne ake cewa kotu ba ta da hurumi akan abu ba. Abin da ake dubawa shine menene bukatanka a kotu. Abin da kake buƙata a kotu din shine yake wajibta kotu ta samu hurumin shiga cikin zancen. Dalilai da su suka bayar, suka ce a tsarin mulkin ADC da tsarin mulkin Najeriya, hakki ne dole membobin fati su bi tsarin mulkin su da suka yi da kansu, kuma su bi tsarin mulkin Najeriya. Ita ma Justice Abdulmalik din abin da take kenan, cewa ko da ana cewa ba za a shiga korafe-korafen cikin gida na siyasa ba, amma su kungiyo abin nan jami'an siyasa dole su bi tsarin mulkin su wanda shi ne ginshikin zaman su da suka yarda da shi. Har take cewa kotun tana da hurumi. Daman in dai ba zamanin soja ba ne, ba zai yi a ce akwai wani abu da
kotu ba za ta sa baki
an cire kotu a ciki gaba ɗaya Baya yiwuwa haka. Haka din zai zama kamar sabawa tsarin mulki ne na constitution, a musamman shi sashi na 6 cikin baka 6, 1 da 2 har 3, cewa su kotu suna da hurumin su shiga su duba husuma. Husuman shine wanda yake tsakanin mutane da mutane, mutum biyu, ko mutane da mutane, ko jiha da mutane, ko jiha da jiha, ko jiha da tarayya, ko jiha da majalisa, duk dai yadda ta kama. To suna da hurumi su shiga cikin abin su saurari koke-koken mutane, su yi hukunci bisa ga Adalci.
adalci.
To wannan ba zai nuna cewa duk da ban samu ra'ayin su lauyoyin ADC akan hukuncin da ta yi ba, ba kuma ina da masaniya in ce gaba ɗaya akan abin da aka tattauna har ita ɗin ta zo cewa tana da hurumi ba. To abu ne wanda ina ga sai mutum ya duba ya ga adadin abin da ake husuma da dalilin da ya sa aka yi husuman da ita ma dalilin da ta dangana da shi. Amma mutum ya ce ka kan ya ce akwai abin da kotu ba za su sa baki ba a ciki dan ko abu kaza ko kaza, to gaskiya a zamanin siyasa hakan baya yiwa, tunda ita tsarin mulki na constitution na kasa ta fi kowanne doka. Ko da shi sashi na 83 na Electoral Act din tana cewa duk matsaloli da zai taso tsakanin mabiya fati a junansu, ko husuma da shugabanci, ko wa zai zama dan takara ko waye ba zai zama dan takara ba, abu ne wanda ba kasafai ya kamata a ɗauka a je kotu ba. To baya nuna cewa kotu kuma an cire ta gaba ɗaya a cikin.
Bari mu je abin da kake da tabbaci watakila, mu kalli rigingimun jam'iyyar ADC wanda ake ja in ja tsakanin ɓangaren David Mark da kuma Rauf Aregbesola da kuma Honorable Nafi'u Gombe. Wasu ma na ganin kamar shi kadai ne ma a wancan ɓangare, amma yana nuna cewa a'a, ba shi kadai ba ne, hasali ma can ne jam'iyyar take, shine halastaccen dan takara. Yanzu ana jiran kotun koli ta fito ta yi bahasi na ƙarshe, shin wane ne sahihin shugaba ne na jam'iyyar ADC? Shin kamar Nafi'u Bala yana da hurumin da zai yi wannan jayayya?
Ah, to tun da yana jayayya za a iya ce yana da hurumin yi mana, ba gashi yana yi ba? To amma matsala din shine Nafi'u Bala yana daga cikin, shine vice chairman na Jam'iyyar ADC a arewa maso gabas.
a da jam'iyyar ADC. O, a arewa maso gabas.
A arewa maso gabas. Kuma da shi aka zo aka yi mika mulkin nan cewa tunda 'yan haɗaka sun shigo jam'iyyan, sun ɗauki jam'iyyan a matsayin jam'iyyarsu da za su tunkare gwamnati da ita. Kuma su ɗin a yadda suke mirginawa na da, suna ga kaman abin ba zai yi armashi a ce an bari a hannunsu ba. Suka zauna a majalisan koli na fatin, suka ce to yaya za a yi a sawa fatin rai? Suka yi shawara a junansu, suka ce to sun rusa kansu gaba ɗaya da su ɗin na jihohi. Don in aka ce majalisan koli, saboda mutane su san su waye ne a majalisan koli. Majalisan koli ya ƙunshi shugabannin fati daga national, daga tarayya gaba ɗayansu. Idan akwai wanda aka zaɓa a fati ɗin, ko shugaban kasa, ko gwamna, ko mataimakin shugaban kasa, ko mataimakin gwamna, ko senator, ko House of Rep, ko House of Assembly, in dai zaɓaɓɓe ne yana iya shiga cikin majalisar koli. Akwai kuma sakatare da chairman na kowane jiha, su ma suna shiga majalisar koli. To su wannan majalisar koli su ne iya kololuwan wanda suke da ƙarfin tafiyar da fati din.
NEC, su ne NEC?
Su ne ake cewa NEC. Ba na so ne in yi amfani da kalmar turanci saboda kar wanda bai fahimta ba In batar da shi.
Haka ne.
Idan NEC ta zauna ta yi abu, NEC ita za ta iya rusa har da tsarin mulkin da kanta, cewa ga abin da ya kamata a yi. To su NEC ne zamansu da suka yi a NEC, suka ce to yanzu za mu mika ragaman mulki ɗin nan a hannun sababbin mutane, amma mu a bamu kaza, a bamu kaza. Idan ban manta ba, har suka ce a basu national organizing secretary su, wanda ya kawo ma cece ku ce akan ko a ba mutanen Peter Obi, dan suna ga kaman idan aka yi zabubbuka ba za a yi musu adalci ba, Tunda shi kaman ya jajirce sai ya yi takara da kowaye, saboda a kwantar mar da hankali, wasu suka ce a bashi, wasu suka ce a bawa wani mutumin Niger, na ma manta sunan shi, wanda shi asali shine kamar national vice chairman na ADC na shi wannan wanda suka rusa kansu.
Eh, wasu.
Wasu. To a lokacin da aka bari, sai aka ce to bari a yi convention kawai. Saboda haka in ya dawo, Nafi'u Bala ya dawo ya ce shi bai bar ma abun ba, a bari ma bai bari ba da gaskiya din baya da hurumi, tun da shi kadai ba zai iya tsayawa ba, balle ya ma rubuta a rubuce, ni na maganta da ido na, rubutunsa ce wanda na wanda bai gama yin makaranta ba, wanda har wajen sa maimakon Wanda to maimakon rubuta chairman din ma ya rubuta CHA abin nan I tukuna, sai ya sa A din.
Kamar ya wanda bai gama makaranta?
Maimakon ya sa A din ma ya sa kuma ya maimaitu a wajaje da yawa a inda yake rubuta vice chairman din da hannunsa ya rubuta.
Akwai kuskure wajen rubuta chairman.
Har wani masanin binciken rubutu ma ya ce daga ganin alaman ba kuskure ba ne, tunda ya maimaitu, to kwakwalwarsa ya ɗauki cewa haka ake rubuta ta. To shi ya ce ya bari. To dalili da ya sa ya dawo, ina ganin ya yi waiwaye ne a don tafiya aka ce, tunda ya ga kaman zai fi cin riba in dai zai zuba wa tafiyan kasa, in zai bata tafiyan kamar zai fi cin riba.
To me riban?
Riba shine ka san
Ko da ke kuna zargin cewa ana ɗaukar
kowa da abin da yake so. In ka ga mutum ya shiga siyasa, wani arziki yake nema, wani suna, wani ya yi wa mutane jama'a aiki, kowa da abin da yake kai shi siyasa. To mai yiwuwa tunda ana zargin kamar gwamnati tana bayan shi, da shi ake ja. In ba haka ba, mutum kamar Nafi'u Bala, duk da ɗan garinku ne, ban san karfinsa ba, ya ɗauki SAN guda huɗu ya ce zai yi case. Ni na yi imani ba SAN da zai ɗauki case ɗin siyasan nan kasa da naira miliyan 20. To Kowane ɗaya.
Kowane ɗaya?
To a ce ka ɗauko huɗu, to nawa nawa ka basu? Daman nawa ne a wajen shi? Kuma daman a bari ma in aka bar mar ADC ɗin, dama me zai yi da ita an da ba shigowan mutanen ba?
David Mark,
Shi ɗin da yake da ma yake cewa a bashi ko da state secretary na Gombe, shi ne zai ɗauki naira miliyan 80 ya ba wa lauyoyi misali. To gaskiya ba zai yiwu a ce an cire maganan ana kaman akwai masu goyon bayan sa.
Zargin amma za mu barta a zargi dai tun da har yanzu Yawa.
Shi ne nace ba za yiwu a cire zargin nan gaba ɗaya ba. Ko da ba gwamnati bane dai, ba za a rasa wanda suke goyon bayan shi ba. To haka ne dai a tunanina.
To me ake ganin ake hasashen zai iya faruwa a kotu?
Eh, ka san kotu ba wanda ya isa ya gaya ma abin da zai faru, musamman kotuna na wannan zamani. Da ne in ka duba dokoki da hasashe da kuma abin da mutum ya gabatar a gaban kotu, zai iya cewa ya gamsu cewa ya gabatar da wasu abubuwa wanda ba yadda za su yi su canja. To abin namu ya zama kaman akwai dabo-dabo a ciki, ba dole ne.
Ba mace da ciki ba ake cewa ba wannan ba.
To, duk ɗaya ne ai, tunda mun kace mace da ciki ba a san abin da za ta haifa ba. In ma dabon ne, dama dabon ma ba sanannen abu bane ai. To gashi nan dai yadda abin yake. Amma misali in dai akan wannan ne, to daman ma ba wani tsayayyen husuma ba ne wanda ya kamata a ce ya kai har inda ya kai din. To dalili da ya sa abin ya kai inda ya kai. Kuma ba ma tsammanin zai haifar mar da ɗa mai ido.
Kamar yanzu Zai haifar masa ko zai haifar wa jam'iyyar?
Shi Bala Nafi'u din ba abin da zai haifar masa, kawai dai zai bata lokacin mutane, ya bata lokacin shi, ya bata sunan kanshi.
Idan kuma ta juya ya zama an zaɓi ɓangarensa a matsayin sahihi, kenan an haramta wa kamar su Atiku da su Kwankwaso, su Obi takara kenan a wannan karan.
Eh, shi ai bai ce zai haramta wa kowa takara ba, cewa yake shine shugaban Jam'iyya tun da sauran sun bari.
jam'iyyar.
Ai bai ce akwai wanda zai haramta wa takara ba, sai dai abin da ake dubawa kaman abin da PDP na ɓangaren Wike suke yi na cewa su fa ba su da ɗan takara, Tinubu ne ɗan takararsu.
Eh, yawa.
To sai dai in ko haka zai yi, kuma wanda baya nesa da haka din, in dai ba dan haka din ne yake so yayi ba, ban ma ga abin jayayya a kai ba.
Eh, alal misali yanzu idan ɓangaren sa ya samu nasara, sai dai kamar ku waɗannan iyayen jam'iyya su canza sheka.
To a ci canja sheka, musamman a tsarin dokokin zaɓe na 2020 da 3 da 26 yana da sarkakiya da yawa.
Da shida.
In ka duba sashi na 77, ya ce akwai lokacin da ya kamata ita jam'iyyar siyasa ta mika rajista na membobinta wa INEC kwana 21 kafin a yi zaɓen fidda gwani. Ma'anan shi shine, idan dai ba akwai sunanka a cikin rajista ɗin nan a lokacin da aka mika ta wa INEC ba, to kai ba ɗan jam'iyyan ba ne, kuma bai cancanci ka tsaya Takara a jam'iyyar ba, balle a zaɓe ka.
Wata takara.
Ko da ka shiga, kawai ka shiga ne bayan an ba da rajista. To wayannan ɗin duk kaman tsare-tsare ne wanda aka yi na kaman dagile da gwammashi da 'yan adawa suke, saboda kar a bar mutane su haɗu a waje ɗaya.
Na adawa.
Yanzu kamar sashi 63, jiya na ji Ireti Kingibe, Sanata Ireti Kingibe take magana cewa ita wannan sashin da kanta ba ta cikin doka da suka yi passing a National Assembly.
Ta nan Abuja, Cushe aka yi kenan.
Cushe aka yi karara bayan sun gama aikinsu. Amma da yake mu mun tara kayanmu a gaban Annabi, ba ruwan Najeriya da kowa. Har shugaban kasa yana zaune ya sa hannu, an ce shi ya cusa wannan abin, ba wanda ya magana har zuwa yanzu. Ina ga ta yi magana na ya fi awa 24 yanzu.
Kamar ya an kwashe kaya gaban Annabi?
Kamar ba wanda yake tsoron Allah kasan nan. Idan ba haka ba, su wanda suka yi dokan suka ce wannan baya cikin dokan da muka yi, har yanzu ba wanda ya fita ya ce a'a, yana ciki. Me ma'anan shi? Sun yadda daman baya ciki, har shugaban kasa ya sa hannu a yi cushe a doka a sa hannu.
Kenan da gaske ne.
Kuma me dokan yake cewa? Abinda dokan yana cewa shine, idan aka samu ballot paper, takardar kuri'an zaɓe, wadda ba ta da cikakken shaida cewa daga INEC take, idan shi wanda yake gudanar da zaɓe a rumfan zaɓe, presiding officer, ya yadda ya irga, ko da a kasa aka doko, an batta ya irga.
A'a.
To wannan su suka ce su ba su yi wannan dokan ba, don yana kama da me? Yana kama da case ɗin Kano, abin da ya faru a Kano. Ka san an samu kuri'a 300 da wani abu wanda aka ce ba a yi stamping ba, ba a yi signing ba, ba ta da serial number ma.
Haka ne.
Koya aka yi ta samu kanta a akwatin aka irga?
Haka aka yi.
Tribunal ta ce bai kamata a irga ba, Court of Appeal ta ce bai kamata a irga ba, aka zo Supreme Court, ko yaya aka yi, ko yaya aka yi, sai aka ce an irga ta. To yanzu tunda su sun an kai musu su yi doka, sun manta ba su sa wannan a dokan ba, shi ne so wayansu suka rubuta dokan daga baya kenan, tunda ta ce su ba su amince da wannan dokan da kansu ba. To wannan ne irin zaɓen muke tunkara.
Yanzu ko da an samu waɗansu ƙuri'u wanda ba su da irin wannan maki, ba su ba su da logo.
Ba su da logo Ko da ba su da logon INEC na security INEC, in dai wanda yake gudanar da zaɓe a rumfan zaɓe ya gamsu, shi presiding officer, cewa tashi ne, ya irga, shi kenan, ba wanda zai sake cewa ba haka ba.
za a lissafa To amma akwai dokoki masu kyau daga cikin wannan Electoral Act na 2026. Me yasa hankalinku baya kan gyaran da aka yi, sai inda aka yi kuskure?
To sai a ce mana ga inda aka gyara, kuma gyara ne wanda dama babu.
Eh, kamar misali wannan delegate da aka cire, aka maida shi tsarin kowane ɗan jam'iyya ya fito yana da haƙƙi ya yi in ba maslaha aka yi ba. Wannan ba kyakkyawan tsari ba?
Eh, gaskiya wannan din zai rage amfani da kuɗi wajen shiga zaɓe, don shi delegate tun da sanannen mutum ne, zuwa za ka yi ka saye shi, mai yiwa ka bashi abin da za ka bashi, to zai wahala a ce ka sayi 'yan jam'iyya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To amma su mutanen sun yadda a shiga zaɓen, su shugabannin sun yadda a je a yi ko a direct primaries din. Yawancinsu sun makale a jikin consensus ne, cewa idan aka samu maslaha a bar wa mutum ɗaya, mutum ɗaya ya takara. To nan ne inda gizon yake saka. Me yasa na ce a nan gizo yake saka? Me yasa ba za a ce kawai kowaye ne zai shiga zaɓe ya je ya primaries ba?
Sabida me? Sabida ka samu ƙarfin gwiwa cewa ba wanda daman zai kira ka ya ce daman consensus za a yi.
Ya, amma maslahan ma yana da wata fuska da
Eh, maslaha fuskokinta gaba ɗaya yawancinta na zalunci ne.
Oh.
Idan ba a yi da kai, ba ma wanda zai kira ka wajen maslaha. Wasu gwamnoni ma cewa suka yi kar ka je ka sayi fom ɗin in ba su gaya maka ba. To maslaha kenan? Ba maslaha ba ne wannan. Wannan kamar danniya ne.
Amma an bar shi buɗe cewa kawai za a yi zaɓen
Da yanzu a ce kowa zai yi primary, ai general election din ba ya mata maslaha ko?
Eh, Dole sai.
ba zaɓe ne kawai ba? To da a bata haka kawai mana. A ce kawai sai dai in an ce an samu maslaha ma, ka je mutanen su ce sun yarda gaba ɗaya.
A'a.
Su jefa ma. Eh to. Saboda a san ba a san zaɓe aka yi. Amma maslaha amma duk har yanzu rubda ciki ne. Duk da dai mai yiwuwa a inda mutane masu ƙarfi za su iya yin takara, mai yiwuwa ya fi na da da ake cewa akwai delegate, wanda delegate ɗin na mutum ɗaya ko biyu ne zai sa su, kuma baka isa ka canja musu akala ba. To mai yiwuwa dai wannan ɗin ci gaba ne, in ma ci gaban ne ɗan kaɗan.
Barista, za mu sake duba waɗansu daga cikin gyaran fuska da aka yi wa dokokin zaɓe. Za mu kalli matsalar ko shari'ar Malam Nasiru Rufa'i kafin mu ga watakila me ake shirin zai iya faruwa a 2027 idan aka daƙile jam'iyyun adawa baki ɗaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke kasancewa da Barista Muhammad Saleh Dukas, wanda yake masanin a harkokin shari'a, a lokaci guda kuma ɗan siyasa ne. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma shari'un da ke gaban a kotuna a daidai lokacin da ake fuskantar shekarar zaɓe ta 2027. Muna kuma tattaunawa ne da ɗan siyasa kuma masanin harkokin shari'a, wato Barista Muhammad Saleh Dukas. To barista, barkanmu da dawa.
Yawwa.
Bari mu kalli karkare wannan batun gyaran fuska da aka yi wa tsarin zaɓe wanda muka fara tattaunawa. Mu kalli wani sadara kuma da yake nuna cewa ko da mutum yana da jabun takardun makaranta, idan har ya tsallaka har ya lashe zaɓe, to ya tsira, ba za a iya gurfanar da shi a gaban kotu ba. Wanda ma ya yi haka ma ana iya cin taronsa naira miliyan 10. Akwai kuma wani sashe da ya nuna cewa ko da an taɓa yanke wa mutum hukunci, ya yi zaman kurkuku, zai iya shiga takara. Waɗannan kamar gyara aka yi koko akwai lauje cikin naɗi?
A'a, to ai wannan gyara ne an yi shi don wasu ne ai.
Don wasu.
Eh, wannan baya da alaka da kasa ai. Dan in ka duba tsarin mulkin kasa ya ayyana cewa akalla mutum sai ya yi sahihin makaranta na secondary school zai shiga zaɓe, kowane irin zaɓe.
kowane irin
Me yasa aka ce sahihi? Saboda karkace ka kawo na boge ne. To amma a ce maka wai idan mutum ya ci zaɓe ko da da na boge ne kar a yi mar magana, to ina ga akwai masu boge ne ko a cikin wanda suka yi dokan, ko a cikin wanda suka sa a yi dokan, ko kuma wanda dokan zai yi musu daɗi.
Amma wannan abin kunya ne ma a zauna a ce wai wanda aka yi mar hukuncin ɗauri har ya shiga ciki ya ci zaɓe, a ce shi ne zai je ya gudanar da al'amuran jama'a. Ai wannan amma abin kunya ne ma wannan.
Abin
Ko ma da ba a ce a cikin mutane da suka san yau da gobe ba ne, ko a cikin dabbobi aka yi wannan, a ce a zalimi a ciki shine zai yi shugabanci, ai abin ba mai kyau ba.
Amma idan muka kalli ta fuskar tuba fa, watakila ya yi ya tuba.
To waye tubawa? Me yasa za a doki shugabanci a ba wanda ya tuba bayan akwai wanda ba su yi laifi ba? To ai wannan kawai ma shine nake gaya ma, wannan kawai kamar wata zalunci ne da aka kafa. Kamar ɗazu na ji Sowore yake cewa shi wannan dokan da kanshi an yi shi ne don shugaban kasa, don da baya tunda aka ce bai da takardar makaranta.
Don shi kaɗai aka yi ko da ire-irensa.
Eh, haka ya Haka ya ce shi abin da Sowore ya ce.
shi Sowore ce, eh.
Wannan ya yi conference ne ma na manema labaran duniya, ya gaya musu cewa shi a ganin shi dan Tinubu aka yi.
yan jarida,
To in ma ko dan wa aka yi, gaskiya ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Ya kamata a kalubalanci wannan dokan a kotu, kotu ta soke ta. Ai shi matsalan da muke da shi, dokan ya zo kusa da zaɓe ne, amma ba haka ba, wai irin wayannan dokoki din ya kamata a kalubalance su a kotu, a je gaban kotu a ce ita wannan dokan duk yadda aka yi ta, duk da kyauta, ta saba wa tsarin mulki, wanda kuma a ka'ida na shashi na 1 cikin baka na 3 na shi tsarin mulkin kasa, duk wani doka da ya saba wa wannan tsarin mulki din, Ba za a yi aiki da ita ba har adadin sabawa da ta yi.
to ba za a yi aiki.
Haka ne, shi yasa ake cewa yana ya wuce kowane irin doka. To kyausa a doki wannan dokan a ce ta saba wa dokan nan da take cewa akalla sai mutum ya gama sahihin makaranta na sakandare.
Mu je ga shari'un waɗannan manyan jigogi na adawa da ake ganin kamar akwai bita da kulli da kuma manufar siyasa a cikin a kama su da aka yi ko fuskantar hukunci da suke, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufa'i da kuma tsohon ministan shari'a. Amma duk da haka wasu na ganin cewa fa tsuntsu a shi kan jawa kansa, ko kuma tsuntsun da ya ja ruwa, domin Malam Nasir Rufa'i ya ce yana ma iya wato tatsar maganganun da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro yake. Wannan ba babban laifi bane, kamar misali idan za a tuhume shi akan wannan?
To ka san a sashin dokokin kasa, kundin tsarin mulkin kasan nan ya ce abin da yake zama laifi, in ka duba sashin 36 cikin baka 12, ya ce sai abin da yake rubuce a matsayin laifi kafin wanda ya yi laifi din tukunan a ce ka yi laifi kaza. Yanzu da aka kama shi da ya ce shi ma yana sauraron maganarsu kamar yadda suke sauraron nashi, kaji sun ce ga dokan da ya saba.
O, ba a ce ya saba doka ba.
To wani doka suka kira?
Ya, amma yanzu sun kai shi kotu watakila.
Ai ba wai su kai ka kotu ba. In mutum yana da prison, yana da 'yan sanda, yana da SS, yana da su ICPC din da sun suke kai shi akan wannan maganan, haka ne?
Eh.
To ita ma ICPC me ya hada ta da ita ICPC da take da hurumin duba mudda abin nan mundahana da ma'aikacin gwamnati ya yi? Me ya kai shi da cewa wani ya saurari maganan wani? In ma In ma maganan tsaron kasa ake yi, a barwa DSS su yi shi mana.
Ba hurumin su bane. To.
Mutum ya je ya ɗauko tsofaffin waya a gidan Malam Nasiru El Rufai ya ce da shi ne yake sauraron maganganun da ake yi, wani magana? Balle ma shi Malam Nasiru El Rufai ba cewa shi yake sauraron maganganun ba, ya ce su ma suna iya samun wanda suke sauraron su su gaya musu abin da ake
Eh, kamar su suka sa su kenan. Ma'ana da ko shi yayi da kansa ko
Ba magana ai bai ce ai bai ce kamar mu mun sa wasu ba. Bai ce mun sa wasu suna sauraro ba, masu sauraro suna gaya musu.
To.
To wannan duk siyasa ne, ko mutum yana so ko baya so, ko Malam Nasiru El Rufai yana da laifi ko bai da shi, ko shi Malami yana da laifi ko bai da shi, a daidai lokacin da ake yin abin siyasa ne.
To.
Dalili shine kwanan baya an maida Malami da ɗansa zuwa kotu, an sauya tuhuma da ake musu ɗin, aka cire
Maganar ɗaukar nauyin ta'addanci.
Ɗaukar nauyin ta'addanci. Da wanne shaidu ne suka yi amfani suka saki?
To amma idan zargi ake kuma an tabbata yawa.
Sun yi ne shine Lokacin sun sa ne saboda kar a bashi beli. Tunda ta'addanci ba abu ne wanda za a ba mutum beli ba, sai suka sa saboda kar a bashi beli. Da ya samu beli din, tunda ba su da shaidun da za su gabatar, sai suka yi sauri suka cire. To wannan abin duka hargiza talakawa ke so a yi. Ba na son su ɗauki siyasa ɗin nan mutu kwakwai ko rai kwakwai ji Hausawa. Don matsaloli din shine da su fa 'yan siyasa da wanda suke mulki ba su kai kwatan kwatan mutanen Najeriya da suke zaune ake musu mulkin ba. To kar a hargiza su su fusata su ce su ba su yadda da abin da ake musu ba, zai iya zama mana illa gaba ɗaya a ƙasar.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa yin adalci, manufar adalci shine don a zauna lafiya. Manufar adalci shine mutane hankalinsu ya kwanta. Amma wannan irin abin da ake yi din, to Allah ya sauke, ni ba na tsammanin zai haifar da dami ido.
To Allah ya
Yanzu an ce Malam Nasiru El Rufai, ICPC suna tuhuman shi akwai kuɗaɗen da ya yi almundahana da su. To me yasa ba a kai shi kotu ɗaya ba? Tunda dukkan kotunan nan da aka kai, da State High Court din da Federal High Court din, dukkan huruminsu zai iya sauraron wannan maganan.
Amma sai aka ƙetare.
Sai aka kai shi kotuna guda biyu. Ina ma tsammani suna shirin za su gurfanar da shi a wani kotu. Dalili shine ko da ɗaya ya ba da beli, mai yiwa ɗaya zai iya hanawa. Shi yasa Federal High Court da ya ba da beli, kotun Kaduna inda shi ya yi gwamna shekara 8, ya ce baya da tabbas ɗin cewa Malam El Rufai zai ci gaba da zuwa so ansa tuhuman da ake mishi.
Ita kuma ta hana. Zai iya guduwa kenan ki nufi.
To tunda ya ce bai da tabbas da zai zo, ko ya ce yana tsammanin kamar zai sa baki a binciken da ake yi. Wanda kuma daman dalilin ba da beli, ana ba wa mutum beli ne saboda ya shirya kare kansa, sabida idan akwai abin da yake buƙata na kare kanshi, tunda tuhumansa ake, a ba shi dama ya shirya abin da zai kare kansa da shi idan akwai tabbas ɗin zai zo ya ci gaba da ansa tuhuman da ake mishi.
Wasu na ganin cewa, barista, idan har maganar siyasa ake yi, to da har tashi kansa Peter Obi da su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk da ba za a ƙyale su ba saboda sun riƙe mukami irin waɗannan a baya na gwamnoni da ministoci. Wato wannan yana nuna cewa ba siyasar ake yi zalla, kowaye dole sai an kama shi ba.
Eh, a to ai ko siyasan ake yi, abin da yasa yake zaman zabi, ai wanda ake ga zai tawar da wa mutum hankali shi ake nema. Akwai majiya da yake cewa an ɗauki Malam Nasiru El Rufai tun daga prison an kai shi gidan shugaban kasa saboda a sasanta da shi, shi ya ce ba za a sasanta da shi ba.
Wasu
Wata wasu majiya da suke ta cewa. To yanzu Malami wa ya taro hankali? Ya taro gwamnan garin su ne hankali, yana ga kaman idan aka bar shi yana numfasawa, idan aka bar shi ba komai zai da iya kada shi.
zai iya kada
To wayannan su ne siyasa din. Kamar yadda aka bar Malami yana tafiya, ko da ka ce to yanzu eh ai tun da an bar shi yana tafiya, zaka yi ka ce shi nashi siyasan ƙarami ne. To shi ma Malam Nasiru din ina zai je? Ba da inda ya fi kasan nan. Mutum da ya yi gwamna, ya yi minista, ina zai je? Ya gudu ya je ina? Ya zauna a ina?
Shi ma ya sha faɗa shi.
Ko da gudu ya yi, ai ka gudu ka bar kasan da aka haife ka, ko zaman prison din bai wuce haka ba ai. Haka ne. Ko zaman prison din bai wuce a ce kar ka zo ƙasar mahaifarka ba.
Gaskiya ne.
To zaman shi wannan aina ne a duniya zai je ya zauna ya ji daɗi? Babu, sai Najeriya din. Dan ya kai inda ya kai, ya kai kololon da ya kai.
Shi ma ya kamata a ba da belinsa ya ci gaba da yawo.
Kawai da inda ba siyasa ba ne, sai su ba da belisa ya ci gaba da zuwa wajen tarurrukan siyasa, yana faɗan sirrukan su, su ga yadda za su kai ga gaci a 2027.
To yanzu meye makomar Najeriya idan aka, ko kuma in ce makomar adawa idan har wannan jam'iyya ta ADC ta gaza yin nasara a gaban kotu, dama kuma jam'iyyar PDP a tana kan gargara?
E, ita jam'iyyar PDP a bisa ga dukkan adalci da alamu,
Cewa za ta farfado ko?
Bai kamata ba ma a irga ta a jam'iyyar adawa, don ita kamar ta riga ta shiga rigan ministan Abuja. Ministan Abuja ne yake sa a yi ko kar a yi, shi zai ce a je a yi takara ko kar a yi. To har sun yanke hukuncin ba za a yi takarar shugaban kasa ba.
Eh, haka ne.
Jam'iyya da kamar PDP da ta yi shekara 16 tana mulki, sai aka ce yanzu ta ma yadda ba za ta shiga takarar shugaban kasa ba. Kaga wannan ba maganan adawa a cikin wannan.
Ba adawa.
Abu ya riga ya zama kamar wasan yara. A ita jam'iyyar ADC ita ce ake ga kaman za ta hubbasa, za ta tsayar da 'yan takara a duk matakin takara, kuma mai yiwuwa ta tada hankalin jam'iyya da take mulki ko ma ta kai ga nasara. To, abin da nake tsoro shine shi shugaban kasa kar ya manta adawan nan kamar rigarsa ne, ya yi adawa har sai da ya fidda mutane a hankalinsu.
Shekara 16 shi ma yana adawa.
Ba ya fi shekara 16.
Ya ma fi tun da Eh, haka ne ƙwarai.
Ya yi har da sojoji. Ɗazu na ji Sanata Shehu Sani yake cewa lokacin da Abdulsalam zai mika mulki, ya kira su 'yan gwagwarmaya cewa to shi ya yadda zai mika mulki. Yanzu wannan suruce-suruce da suke da koke-koke da suke da rashin adalci da suke ga ana yi, su je su shiga siyasa. Su Femi Falana, su Gani Fawehinmi suka ce su ba za a zauna a waje ɗaya da su da sojoji su yi alamari guda ɗaya ba, saboda haka za su ci gaba da adawa. Su shugaban kasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu su ne suka ce to su sun gaji da wannan gwagwarmayan, bari su je su shiga cikin siyasa ko za su canja abin da yake faruwa. To Allah ya taimaka ya shiga siyasa har ya yi gwamnan Lagos sau biyu. A shekara 2012, lokacin da Jonathan ya cire tallafin mai, shugaban kasa a kan gaba yake wajen yin adawa da shi, har da zanga-zanga da shi aka yi, har ta kai ga yin haɗaka da aka yi ta kawo APC. Duk a gwagwarmaya aka kawo ta, har suka ci nasara aka yi zaɓe. Jonathan ya mika lami lafiya, ya nuna cewa shi muradinsa shi kadai, bai kamata a zubar da jinin ɗan kasan nan ba, bai kamata a tada hankalin kowa ba, shi ya yafe duk abin da ake yi. To shi ma ɗin ya sani tarihi na nan zai rubuta duk abin da ake faruwa, sabida kar tarihi ya zo masa ba a matsayin mutumin da ya taimakawa rayuwar siyasa ba, kar ya zama shi ne ya daƙile siyasan ƙasar nan don bukatansa shi kadai.
Bayan kuma a baya ya ci moriyar.
Bayan a baya ya ci moriyar adawa. Ya ajiye wannan ziga shi da ake yi, ya bari a shiga zaɓe. Idan yana ga an yi wa ya yi wa mutanen Najeriya adalci da ya kamata a sake zaɓen shi, sai a zaɓe shi. A kar ya ce shi kaɗai za a sa a kan ballot paper a zaɓen 2027, don Hausawa suka ce baya ba ta kaɗan.
Lallai kuwa.
Shi ne ni abin da na ke
To wannan jawabin naka zai sa in maka wata tambaya da ake ganin ko da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta tsallake waɗannan turaku da muke magana, za ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa, to akwai matsaloli jingim a cikin gida na jam'iyyar ma. Kowane ɓangare yana ganin cewa shine ya cancanci ya yi wannan takara. Atiku yana ganin in ba shi ba wataƙila ko mutanensa, Obi yana ganin haka, akwai Amaechi ma shi ma yana tunanin haka. Wannan ba zai wataƙila ma ya ƙara faraka kan jam'iyyar ADC ba, ko da kotuna ma sun tabbatar da sahihancin David Mark da Aregbesola a matsayin shugabanni?
Eh, a ba na tsammanin zai zama matsala. Ni in ga na cancanci in yi abin, amma na san kai ma ka cancanta, kuma na san wane ma ya cancanta. Dukkanmu kowa ya je ya nema. Idan dai da zuciya ɗaya muka yi, wanda ya yi nasara, in zaɓe aka yi na fidda gwani, a je a yi. Idan zama aka yi aka tattauna, wanda ya fi rinjaye a bi bayan shi a tattaunawan. Ai shi mai tattaunawa ko consensus da ake magana yanzu, bisa ga dukan alamu, Peter Obi yana son shugaban kasa, Rotimi Amaechi yana son shugaban kasa, Atiku yana son shugaban kasa, Aminu Waziri Tambuwal yana son shugaban kasa.
Wayannan sun fito karara suna so. Kuma banda shi Amaechi, sauran guda uku duk sun yi takarar
dama shugaban kasa.
To ita tattaunawa abu ne yana da faɗi. Me za a tattauna? Yiwuwar wa zai yi kaza, waye zai yi kaza, wa zai zama shugaban kasa, wa zai zama
Amaechi ma ya yi takarar shugaban kasa.
Ya ma yi da Bola Ahmed Tinubu. To idan ka duba su gaba ɗaya, in aka zo sai a ce to waye da waye ne za su iya su yi haƙuri, waye ba zai hakura ba, me dalilin wane ya hakura? Ai akwai wayan da ake ce masu ruwa da tsaki. To ko su ne sai suka ce to wane da wane ku ku yi haƙuri, wane da wane ku ku yi wannan abin, ɗaya zama shugaban kasa, ɗaya zama mataimakin shugaban kasa. Idan ma hakan ya kasa yiwuwa, a je a yi primaries. Sai aka yi primaries, sai mutum ɗaya ya ci. In dai tsakaninsu da Allah adawan suke yi, in dai tsakaninsu da Allah dan kasan suke yi, kuma da so suke su fidda mutane a cikin kangi da suke ga kaman suka shiga, duk wanda ya yi nasara a ciki sai a goya mar baya mana ƙarfi da ƙarfe, ya je ya ci, a je a cire, a canja gwamnati sabida mutane, ba wai sabida ni ban samu shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba. To idan aka je da zuciya irin wannan guda ɗaya, to za a iya samun nasara a ci gaba. Amma idan kowa yana ga kaman idan ba ni ba sai dai a fasa, to daman kaga wannan ba adawa ne.
Ya, amma kana ga an zo da zuciya ɗayan kuma akwai yiwuwar cewa za a yi haɗa kai a yi abin.
An tattauna wannan abin gaba ɗaya, an tattauna wannan abin gaba ɗaya. Idan baka manta ba, a 2024 da 14, lokacin da aka yi haɗakan APC, ai haka aka yi. Shi marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, Atiku, shi Kwankwaso, Rochas Okorocha
da Sam Inda
da Sam Nda Isaiah, ai duk sun shiga Takara da sunan cewa duk wanda ya yi nasara a goya mar baya.
shiga takara.
Kuma da Buhari ya yi nasara, sun goya masa baya.
sun goya masa
Ban san wanda ya juya baya ko guda ɗaya ba.
Watakila tarihi zai iya maimaita kansa a haka.
E, gaskiya adalci shine tarihi ya maimaita kansa. Kuma abin da ya sa ba na tsoron cewa za a samu akasi shine don duk wanda ya yi magana din ya yi maganan rashin adalcin gwamnati mai ci. To idan ya zo bai yi nasara ba, kuma yanzu ya ce to tun da bai yi nasara ba yanzu shi idan ba zai zama nashi ba gwara ya barar, to in ya je me zai gaya wa mutane?
Kuma ina zai koma?
Wajen wa zai koma? To a tsammani na, tunda a matsayinmu na 'yan kasa, da wanda muke ga kaman ba a yi mana adalci ba, da wanda muke ga kaman kasan ba daidai ake gudanar da ita ba, fatanmu shine a samu mutum ɗaya wanda zai jagoranci neman shugabancin kasa, su samu mataimakin shugaban kasa a cikinsu, a gudu tare a tsira tare. Mai yiwuwa za mu samu daidai wanda zai yi wa talakawa aiki.
A mintunan 5 na ƙarshen tattaunawar nan kafin mu rufe, bari mu koma jihar ka a gurguje ta Borno, wanda a wasu na ganin cewa kamar bata lokaci ne a yi gwagwarmaya adawa a jiha irin Borno, wanda ta daɗe a cikin kamar single one party system tun tana ANPP har ta dawo APC. Kamar bata lokaci ne a ce wata jam'iyyar adawa tana nema ta ture gwamna da yake kai a jam'iyyar APC.
Eh, to ban gane wanne ne bata lokacin ba. Bata lokacin
Kamar abu ne da zai yiwu?
A shi abin da zai yiwu da ba zai yiwu ba sai ka gwada zaka sani. Ai shi abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba duk da gwadawa zaka sani.
Amma tarihin jihar Borno ya nuna cewa
Tarihin jihar Borno ya nuna an yi zaɓe so uku.
shida. Oh, sau uku.
An yi zaɓe a 1999, da kyar APP ta sha a wajen PDP. An yi zaɓe a 2003, fada ya koma tsakanin APP ɗin guda biyu, ɗaya ya koma AD, wanda yake gwamna da yake ci ya koma AD, sanata mai abin nan shugaban marasa rinjaye a lokacin, Sanata Ali Modu Sheriff, ya ƙwace ANPP a lokacin da ta tashi daga APP zuwa ANPP, ya yi mata takarar gwamna, ya kada gwamna mai ci.
Haka ne.
A 2027 an yi zaɓe, PDP ta yi rawar gani, ta samu 'yan majalisun tarayya, Ta samu 'yan majalisun jiha. Haka aka yi da aka zo Da bakwai.
2007 kake magana.
Da aka zo 2021, sanatoci ma har guda biyu suka zo a PDP. Shi mataimakin shugaban kasa na yanzu da kyar ma ya sha, don mu 'yan adawa a lokacin ba mu ma ɗauka ya ci zaɓen ba. To amma shi aka sanar. To bayan wannan ba a sake yin wata sahihiyar zaɓe ba. Dalili ita ce, tun da yaƙin Boko Haram yakan kama, aka kori mutane a gidajensu, aka kori mutane a mazaunansu, wanda baka isa ka tashi daga kaman inda muke a Katampe ka je Area 1 hankalin ka kwance ba. To ba wani sahihin zaɓe aka gudanar ba. Duk abin da aka yi tun daga 2021 zuwa yau, inda ne za ka tafi da soja za a raka ka. Yanzu in ka tashi daga Biu ba za ka zo Dambuwa ba, in ka tashi daga Biu ba za ka zo Damaturu ba, in ka tashi daga Hawul ba za ka je Gombi ba, in ka tashi daga Askirawa ba ka isa ka zo Chibok kai kare ba, in ka tashi daga Chibok ba za ka je Dambuwa ba, in ka tashi daga Chibok ba za ka je Gwoza ba, in ka tashi daga Gwoza ma in za ka zo Maiduguri sai sojoji sun dan raka ka a wani waje. To misali, sai kawai an aka zo aka ce za a yi zaɓe, abu ne mai sauƙi. Kawai sai aka ce a garin ne ba lafiya, kar ka je kamfen, me za ka yi? To shi ne yasa kake ga wannan dogon tarihi na rashin adawa din. To amma akwai wani abin da shi mataimakin shugaban kasa ya faɗa, shi mulkin Rumawa ba daga waje aka zo aka rusa ta ba, daga ciki ne aka rusa ta. Haka Rome ta rushe. To ita wannan ɗin, bisa ga dukkan alamu, daga Cikin gida za ta rushe har su goyawa mu yan adawa mu kafa gwamnati ɗin nan a 2027 in Allah yadda.
daga cikin gida za ta rushe. To wani lokaci alkali, ina muku fatan alkhairi.
Amin ya rabbi.
Barista, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu a daidai wannan gaba, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, a madadin babban bakon namu, wato Barista Muhammad Saleh Dukas, masanin harkokin shari'a kuma ɗan siyasa a lokaci guda, a madadin Mr. Familarin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da a Febo da kuma Emino suka sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa kasance lafiya.